Fasaha.
Rana da ta fito hannu baya iya tarewa, sirrin su midiya su kaɗai ake ganewa, tunda sun iya jama'a suna yabawa, duk da sun jima sunan su yi daɗewa. Sirrin su midiya, jama'ar gari ku kalla, tauraruwar gabas ita ce anan ta ɓalla. Yarda sun kware, ma'aikatan su ba kasala, fasaha da kirkira sirrin su za ku kalla, labari da dumi-dumi sirrin su za ku nema, kayatattun fina-finai sirrin su za ku nema, barkwanci da nishaɗi a sirrin su za ku sama, waƙoƙi da wasanni a sirrin su mun aje ma, hirar fitattun mutane a can ne za ku sama, rahoto na musamman sirrin su za ku nema, ko ilmantarwa sirrin su za ku nema, littafin Hausa sirrin su za ku nema.
Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media TV.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media domin samun daɗaɗɗen labarai.
A ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Su riƙa kallon wannan tasha ta Sirrinsu.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media suna faɗakarwa da ilmantarwa.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Kasance da Sirrinsu Media.
In dai kana so ka ɓare wannan sirri ka fito da shi fili, to sai ka je YouTube channel ɗin cikin wayarka ka rubuta Sirrinsu Media.
Domin kallon nishaɗi ido da ido.
Sirrinsu Media sun wuce gaban turare, sun zaga nahiya, sun shige sahun ƙwararre. Sirrinsu Media kun da duka gayya, birni da ƙauyuka, an gan ku har maraya, mai zamani kusan ya fi gaban mai murzalaya. Sirrinsu Media su kaɗai ake ta kalla, tunda sun iya dole za ku cire hula, to babu shamaki sirrinsu muke ta kalla. Ingancin su na sirri, ku zo ba ku yin nadama. Kane wadda dumadumin su labarin za ku sama. Siyasa a yau a sirrinsu za ku sama. Gari ya waye a sirrinsu za ku sama. Daga kun shigo sirrinsu ba na dama.
Sunana Nafisat Salisu daga kamfanin Sirrinsu Media.
Sunana Maryam Muhammad Adam, wadda aka fi sani da ɗan garin nan. Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Sunana Zulayat Ibrahim daga kamfanin Sirrinsu Media.
www.sirrinsumedia.com ko a shafinmu na Facebook ko Twitter ko Instagram da sauran kafar sadarwa na zamani. Kada ku manta sunan shine dai jallin jal, Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma za ku ji labari za mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu, ha sirrinsu Media.
Sakamakon barkewar annobar cutar coronavirus wato COVID-19 a duniya, gwamnatocinmu na nan gida Najeriya sun kafa dokokin hana fita. Sakamakon wannan doka da gwamnatocinmu na nan ƙasa Najeriya ta saka, talakawa sun shiga halin ha'ula'i, inda wannan tasha tamu mai farin jini ta zagaya birni da ƙauyuka jihohinmu na nan ƙasa Najeriya domin jin ra'ayoyin mutane akan wannan doka. Ku biyo mu domin jin yadda ta kasance tsakaninmu da al'umma.
Sun kuma sun ce kowa ya koma gida ya zauna. Kai ka koma gida ka zauna baka da abincin da zaka ci, ciwon zuciya ya ta hau mutum kuma i mutu. Yawwa, maganar korona bara gaskiya ba gaskiya ba ne, yunwa ce take kai al'umma. Yawwa.
Na farko, an rufe ka a cikin gida, ba wani tallafi ake baka ba, ba kuma wata gudunmawa ake baka ba. Ba ƙarfi ne da kai ba, ba arziki ne da kai da za ka ɗeba abu ka ci ba. Wani sai ne gidansa. Ga inda tausayawa a lamarin, ai za a duba halin da wannan yake ciki, ba ƙarfin su ɗaya da wannan ba ko za a yi ƙoƙari a ga an kai ma wata gudunmawa ko. To an zo an rufe ka, ana ta propaganda cuta COVID-19, COVID-19 ko har yanzu ba wannan aka haska ko aka yi magana da shi ta media akan cewa yana da wannan cuta. Kawai ana ta haɗa propaganda ne a ce ta kama mutane kaza, ta kama mutane kaza. Alhalin mu an sa mana kokonto a zuciyarmu, mun ma kasa bambancewa shin cewa gaskiya ne akwai ta ko ko babu.
To gaskiya game da wannan cuta ta COVID-19.
Gaskiya ni na ɗauke ta ƙarya ne. Abin da yasa na ce ƙarya ne, za ku ga ana ware mana wasu lokuta a cikin sati a ce sau biyu za a ci kasuwa. So nan kwanan biyun da ake warewa ba a tunanin za a ɗau cuta a wannan lokacin. Musamman ne ɗan kasuwar Kwari ne nan Wambai, a nan nake harkokin kasuwanci na da Kwari zuwa Wambai. An ware mana rana guda biyu, ranar Alhamis da Litinin. Kuma sai mu kasuwar ta ba a buɗe mana, ana rufewa ne, muna ciniki akan hanya. Kuma muna cakuɗaɗɗe ne da mutane da yawa. Wannan cutan sati 2 an bubuɗe mana mun je, har yanzu ba wani garanti mutum ɗaya da zauna mana ciya kama da wannan cuta. Kuma muna cikin kasuwa har gobe, kuma gobe wanda man Allah da gobe Alhamis ko gobe Allah da sai mun koma mun ci gaba da harkar kasuwanci. Don haka da Allah a tsaya a duba ya mana adalci.
Assalamu alaikum. Abin da zan fara cewa shine wannan cuta daga Allah ne, kuma duk duniya ba za mu ce babu ita ba, da akwai ta. Sannan an yi ibtila'i kala-kala a duniyan nan, amma mu a matsayinmu na musulmai abin da muke so shine gwamnati ta saka mana masallatai mai sallah, a mu yi addu'a. Dan hadisi ya nuna cewa idan kai addu'a, kana addu'a, ibtila'i ya zo sai ya taba kai ya wuce, baka gan shi ba. Amma mu abin da ya fi shi mana, ya fi sa mu tunani shine rashin sallar Juma'a. Kamar yadda za a buɗe kasuwanni su yi ni suna ci, ba abin da ya faru, ba a samu sababbin waɗanda suka kamu da corona ba. Muna son gwamnati ta duba, idan ta duba ta sakan mana masallatai ran Juma'a mai sallar Juma'a. Awa nawa ne? Ba mu zo kan sallar Idi ba, a sakan mana Juma'a tukunna, sannan a ban mu mai salloli domin mu yi addu'a Allah ya ɗauke mana wannan cuta. An yi cututtuka a baya shekaru da yawa, shekaru da yawan nan da aka yi addu'a, addu'a ita ce komai.
To shin baka ganin gwamnati ta rufe masallatai ne don kare lafiyar al'umma?
Eh, sallar Juma'a minti nawa za a yi? Kasuwa awa nawa ake ci? Yanzu idan aka buɗe garin nan, akwai kasuwannin da ba a bari a je gefensa a gani, kasuwar tsaye ake ci, yini ake ana cin kasuwar tsaye, miliyoyin mutane, ba abin da ya faru. Saboda haka muna neman taimako, gwamnati ta duba. Gwamnati ta duba.
Kamar wace kasuwa ce?
Kasuwanni da yawa. Ya kasance ina fita ran da aka ce an buɗe, ba a bar kasuwanni ba, ina shiga kasuwanni kamar Kantin Kwari, ka je kewayen ta ka gani abin da kewayen Kantin Kwari gaba ɗaya miliyoyin mutane za a gani ana kasuwar tsaye. Eh, yau ciki an kulle jama'a, kuma kayan yana ciki, ba mu san ta inda yake fitowa waje ba. Da Allah a taimaka a sakan mana sallar Juma'a, shi ya fi damun mu. Sannan jama'a da aka kulle su ɗin nan, ba mu ce kar a kulle ba, akwai ibtila'in nan mun yadda, gwamnati ta zaga ta taimaka mutane. Jama'a na cikin ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Taimakon da suke bayarwa baya kai da talaka.
Duniyar fasaha.
Matar da ba ta haihuwa. Ni maganin abin. Likitan ma'aurata ne ni. Daga birnin Faransa, la Corseller zai an gaza kwamsa se pale berju per boisibu se sa.
Sannu likita.
Yawwa.
Dama dai ina da matsala ne.
Menene matsalar ki? Faɗe faɗe in ji ta maki maganin ta yanzu. Ya likitan ma'aurata.
Salamu alaikum. Baba. Salamu alaikum baba. Baba. Ha, to ko dai fita ta yi.
To da lafiya. Lafiya. Kike mun irin wannan. Ina kina buga mun ƙofa. Kamar wanda za ki koma daga ki sha nono.
Jarababbiya kuma baba.
Na shigo gida ba kuwa, na yi magana ba amsa ba, shine na ce bari na gani ko lafiya.
Lafiya kalau, kaya nake canzawa.
Amma kuma babu dan kina canza kaya sai ki garke ma ƙofa haka.
Ba zan garka mu ƙofa ba. Kuma yanzu da abu da na bar ƙofa ai tsirara za ki tadda ni ko.
Fulani.
Na?
Ki ce yau akwai bikin yan nono kenan.
Sosai ma kuwa.
Allah.
Kwarai da gaske, ba dai nono ba ne, ka samu nono gidan shi ka zo.
Ka shiru ka jama'a su ji.
Kai kai, Allah Allah, saurara da Allah.
To, dan gidan yar iya.
Ke me yana ki da wannan ajawuna?
Kai ne likitan ma'aurata?
Ni ne.
To, ka sanin wani abu? Ni na fi so dama a ƙyale ni da shi. Wata rana zan je in kai wa wani ya yi shuka nan mu samu wannan rututu. Shuka ta fito rututu.
Wallahi in kin isa shege ne.
A kai dago zai.
Ana Allah hana nuna miki hankali.
Mu shiga.
Rashin hankali yana nuna miki.
Mu shiga ciki.
Wanda mu je ka auna ta.
Kaga makocina da yake bi wani ya yi noma ya filace gidan ni faɗin ya haka tanga ta sai na san ya hau. Haka ake rayuwa. Salamu alaikum, uwar bacci. Dan gidan kasa. Dale ni ko mun buta.
Na wannan bai wallahi. Rakiya! Rakiya, kira ina ne? To, isauri ke san ni ne ke san sharp sharp ne ni.
Mai gida.
Ya da tsakar rana haka zaki zo ki faɗa wa ɗaki?
Dan ji kamar ba na jin daɗi ne kuma sai bacci ya ɗauke.
To kuma sai ki rufe ɗaki gaba ɗaya? Wannan keken nan nawa ne?
Au, na ma shiga zan kwanta sai na ji yaro yana sallama. Da na leƙo kuma sai na ga likitan ma'aurata. Sai ya ce wai a baka keken, ya baka shi kyau.
Wannan keken fa yadda kika san sabon Mercedes haka yake kai. San zuciya a cikin nan yanzu ko mutum aka ban kyauta aka yi san inda ake sai da shi ba sai na sayar ba.
Kasuwa ka kai shi ka siyar?
Ah, to me zan yi? Allah ya aure da mara kwabo.
Ya tafi da shi, ciya ne kai ka kawo masa kyauta. Ta to haura katanga. Dire ta bayan gida.